Annabi ya ce duk wanda kaga ya tsunduma a sabon Allah, bai shiga matsala ba, duniya tana garawa yadda ya kamata. Annabi ya ce talala Ubangiji ya mishi, ƙarshensa ba zai yi kyau ba, in ji Annabi. Ƙarshensa ba zai yi kyau ba, in ji Annabi. Istidraji. Bayin Allah, mu tsare imani a kowane irin lokaci, a kowane irin yanayi, domin ba mu san ran da za mu haɗu da Ubangiji ba, ba mu san ran da za mu haɗu da Allah ba. Ajali yakan zo a kowane lokaci. Jiya nake ambata ma 'yan uwa zuwan mu nan da za mu yi Niamey, a can hanya muka gama da wani mummunan haɗari da aka yi. Mun iso mun samu ganan gawarwaki an kwakwantar da su. Lokacin da muka iso din, 'ya'yansu ma ba su san sun mutu ba, matansu ma ba su san sun mutu ba. Lokacin da suka fito daga gida, ana ce musu sai kun dawo, sai mun dawo. Ashe ba da a sake haɗuwa ba sai a filin alkiyama. Jama'a, ba wanda yake ban kwana da jama'ar anguwansu kafin ya je ya kwanta a makabarta. Haka kowa ke tafiya. Mu kyautata ayyukan. Babu abin da Ubangiji ya maka mafi tsada kamar imani. Ka yi maintaining imaninka, ka kyautata imaninka, ka tsare imaninka, kar ka yadda da abun da zai afkar maka da imani. Jiya wani cikin tambayoyinsa yake magana akan zina. Babu wani abu da yake saurin fatattaka imanin mutum kamar zina, kamar zina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Annabi ya ce mazinaci baya zina lokacin da yake zinan yana da imani. Daga lokacin da mutum ya tinkari zina, alaka ta yanke tsakanin shi da wanda ya halicce shi. Wannan asara ce ko ba asara ba ce? Asara ce. Annabi yana cewa cikin addu'o'insa, Allah, kar ka fita harka na, ka banni da dabara na daidai da kyaftawar ido. Wala takilni ila nafsi tarfat ayn. Yakan ce Allah, kar ka rabu da ni, Allah, kar ka fita harka na ko daidai da kyaftawar ido ne. To daga lokacin da mutum ya tinkari zina, Annabi ya ce imani na gefe, shi ma na gefe. In ma da a mayar mishi sai kuma daga baya, amma ne ya rabu da imani. Wala yashrabu al-khamr hina yashrabuha wa huwa mu'min. Annabi ya ce mashayin giya ko dan shaye-shaye bayi shaye-shayensa ko ya sha giyarsa kuma a lokacin na da imani. Wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Annabi ya ce mai sata bayi sata lokacin da yake sata yana mai imani da Allah. To ashe duka kaga ko da zina, ko da sata, ko da shan giya, ko da waɗannan laifuffuka ba su raba ka da imani da gaba ɗaya ba, amma dai sun samar maka da tawaya domin sun yanke wata alaƙa tsakaninka da mahaliccinka. To bare wanda zai je yi shirka da Allah ko ya yi kafirci. Domin yau harkan tsafe-tsafe ta hanyar bokaye, ta hanyar ƙungiyoyin tsafi, ta hanyar sunan da yawa, maza sun shiga, mata sun shiga. Yau ta kai har 'yan mata suna zuwa wajen bokaye, har 'yan mata suna zuwa wajen bokaye. Wasa da imani ne, wasa da Allah ne, watsi da addini, watsi da Allah ne. Saboda haka 'yan uwana masu albarka, mu yi ƙoƙari mu tsare addinin mu iya iyawa, mu tsare addinin mu iya iyawa mu. Duk abin da ka gani a cikin rayuwa al'amari ne na Allah. Duk abin da ka gani a rayuwa al'amari ne na Allah. Samu al'amari ne na Allah, rashi al'amari ne na Allah. Ba wanda ya isa ya iya gudanar da wani abu ko akan kansa da kansa ne, sai abin da Allah ya hukunta wannan abin zai gudana. Wannan ni'ima da Ubangiji ya mana na musulunci, wannan ni'ima da Ubangiji ya mana na imani, mu riƙe shi hannu biyu. Rayuwa tabbatacciya tana nan a gaba kaɗan. Rayuwa tabbatatta tana nan a gaba kaɗan. Amma duk abin da mutum zai yi a duniya, duk abin da mutum zai yi a duniya, buƙata ba za ta biya ba.
Duniya kamar ka shiga aji ne na yin jarrabawa. Akwai lokacin da za ka gama jarrabawanka ka tashi ka tafi. To haka rayuwar duniya take. Amma in ka ɗauka ita duniyar ita ce buƙata, ita ce iya ƙarshen manufa, to rayuwa ba ce ribar ta ba. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu wanye da wannan rayuwa lafiya. Waɗannan kalmomi da muka ambata, Allah ya karɓa mana.